بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين. Yawa masu kallon Africa TV 3 a duk da kuke a faɗin duniya, salamullahi alaikum wa rahmatuhu ta'ala wa barakatuh. Barkamu da wani lokaci, barkamu da sake saduwa a cikin shirin naku mai tarin albarka, wato Tasirin Alkur'ani. Shirin da muke gaito muku manya-manyan bakinmu domin tattauna akan yadda Alkur'ani ke tasiri a zukatan mutane, waɗansu ayoyi da suke karantawa ke musu tasiri, ko idan suka ji an karanta yakan musu tasiri a rayuwarsu, waɗansu abubuwa da suka faru da tasirin Alkur'ani a rayuwarsu. A cikin wannan shirin tare da babban malum wato Sheikh Umar Ibrahim Indabawa daga tarayyar Najeriya. Sheikh, muna sake maka maraba a cikin shirin Tasirin Alkur'ani. Sheikh, a majalisin da ya gabata mun tattauna a waɗansu namazij, waɗansu mutane da Alkur'ani ya musu tasiri da kuma yanayin tasirin da Alkur'ani ya musu. Waɗansu har ya kai ga sun shiga addinin Musulunci, waɗansu daga sauraron Alkur'ani suka fara bincike akan addinin Musulunci, waɗansu a aikace ne Alkur'ani ya musu tasiri, ilimin da ke cikin Alkur'ani ya musu tasiri kuma ya canja tunaninsu har suka shiga addinin Musulunci. Ga muka magana akan masu jin Larabci da wanda ma ba sa jin Larabci kwata-kwata, amma duk da haka darajar Alkur'ani da girman Alkur'ani ya musu tasiri. Sheikh, za mu so yanzu kuma mu ɗauki ɓangaren kuma zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Annabi sallallahu alaihi wasallam, waɗansu lahazat, waɗansu mawaqif na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa wanda yake ƙara fito mana da tasirin Alkur'ani a zukatan 'yan adam.
Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Yan uwa masu sauraron mu a duk inda kuke a faɗin duniya ta wannan kafa mai albarka ta Africa TV, ne muku sallama ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wassalam.
Barkanmu da saduwa a wannan wato sabon shiri na wannan lokaci na tasirin Alkur'ani. Haka ne, kamar yadda mai gabatarwa Dokta ya yi bayani cewa a baya an yi magana dangane da waɗanda Alkur'ani musu tasiri, waɗanda ma ba musulmi ba, waɗanda ji suka yi, wasu kuma ma ilimin da yake cikin Alkur'ani ne suka gani suka gane cewa wannan ya fi ƙarfin a ce wani ɗan adam ne ya yi wannan bayani ɗin, musamman ma in sun kalli lokacin da aka yi wannan abin ko ɗabi'ar gurin da wannan bayanin ya fito.
Na'am. Tabbas. Cikin Alkur'ani. Ya saka shi. Na'am. Ƙwarai da gaske.
Kamar yanzu wani malami, shi abin da ya sa shi da ya ji an yi bayani yadda Allah ta'ala ya bayani akan abin nan kogi, auka zulumatin fi bahrin lujjiyin yaghshahu mawjun min fawqihi mawjun min fawqihi sahab zulumatun ba'daha fawqa ba'd.
لجي يغشاه من فوقه موج من فوقه سحاب بعضها فوق بعض.
Sai ce Annabi sallallahu alaihi wasallam a tarihin Annabi sallallahu alaihi bai taba hawa kogi ba,
Tunda yake su ba yake eh
bai taba yin tafiya a jirgin ruwa ba, ba taba rawaito cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hau jirgin ruwa ko ya yi tafiya ba. So ina zai san waɗannan abubuwa? Ne to wannan abin daga Allah ne. Sannan wato wannan bayanin da aka yi daki daki, dalla dalla, yana nuna cewa wanda ko waɗanda suke masu ilimin kogi ba su gano wannan a baya ba, sai yanzu ne ilimi, ci gaban ilimi yasa ake gano waɗannan. So
Tunda abubuwa ne da ba za a iya ganewa haka wadan mutum ma ya hau kogi ba zai gane ba, sai wanda yake ninkaya yake shiga.
ba za ka gane su sai wanda yake shiga gawasun, su ne za su iya su fahimci wannan.
Eh, ƙwarai da gaske. Eh.
To wannan a ɓangaren waɗanda ba musulmi ba. So akwai waɗanda suke su ba musulmi ba kenan. To in ka dawo ɓangaren waɗanda suke suna da imani ko sun yi imani da Allah, za ka samu cewa su ma suna tasirantuwa da Alƙur'ani.
Tabbas.
Kafin mu zo kan mutane, mu fara da mala'iku.
Ya salam.
Su da kansu suna tasirantuwa da wato ainihin karatun Alƙur'ani.
Na'am.
Hadisin Bukhari da Muslim na Usaid bin Hudayr, wanda yana karanta Alƙur'ani sai ga dokinsa kamar zai tashi sama, ga kuma ɗansa a kwance, yana gudun kan dokin ya je taka ɗan, saboda dokin yana kamar razana haka.
Ya salam. Eh. Na'am.
In ya daina karatun kuma sai ga ya tsaya, in ya ci gaba sai ya ga kuma wani girgije a samansa. So sai da safe ya zo yana gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yana ba shi labari, ya ce ai mala'iku ne suka ji karatunka, laqad utita mizmaran min mazamir ali Daud.
Sallallahu alaihi. Ya salam. Zami Ali Dawud.
So kaga wannan mala'iku kenan suka ji Alƙur'ani, gashi abin wato ainihin ya yi musu tasiri Har suna nema kamar sako. Yace da ka ci gaba da yi da sun sako ka gansu.
Ya salam.
Wanda wasu malamai su ce wanda yake nuna kenan za ma iya ganin wato ainihin mala'iku.
Ganin mala'iku. Na'am.
Sannan cewa Jibril, mala'ika Jibril ya ce ban sami nutsuwa, yana gaya na sosai, ce ban sami nutsuwa a zuciyata ba har sai da Allah ya turo ni da ayan da take cewa nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna minal munzirin bilisanin arabiyyin mubin.
Alayhi salam. Ya salam. Bilisan arabiyya. Ya salam, ya salam.
Shi saboda me? Yace ai da tare muke da Iblis.
La ilaha illallah. La sarki, la sarki.
Sai da tare muke da Iblis, ga kuma inda ya koma.
Eh.
To me zan niyya zan sami nutsuwa?
Natsuwa.
Eh, ya ce amma tunda Allah ya saukar da wannan, na san Allah ba zai yi taskiya.
Ya ji wannan tazkiya, wannan yabo. Eh.
Eh, Allah ya riga ya ban taskiya muta'in thamma amin.
An ba shi okay. Amin. Ya salam, ya salam.
To sai na sami nutsuwa cewa Allah ya wanke su. Kaga mala'ika Jibril ma ya tasiranta da Alkur'ani yanda ya samu kansa cikin farin ciki da wata nutsuwa.
Ya salam, ya salam.
Waɗancan kuma sun ji Alkur'anin suna nema su saku. To kaga wannan mala'iku kenan. Haka nan kafin dai mu je kan ɗan Adam, so mu biyo ta kan aljanu tunda sun riga mu suma.
Na'am. Tabbas eh.
Su ma sun tasirantu ga Allah ya ba mu labari. Wa idh sarafna ilayka nafaran min aljinni yastami'una alquran falamma hadaru qalu ansitu.
Yastami'una al-Qur'an. Qala ansitu.
Da su kai ku shiru, ku shiru mu ji. Don Allah ta'ala da yake gaya masa cewa ya kanu alaihi libada, kai baka ma sani ba, kamar sa faɗo kanka.
Ya salam.
Saboda wato shauƙin jin abin da nan take kuwa da suka koma suka je suka zama masu da'awa.
Shauƙi. Eh. Ƙwarai.
Saboda tasirin da wato ainihin Alƙur'ani ya musu, suka abin su ce inna samina kitaban unzila min ba'di Musa musaddiqan lima bayna yadayhi yahdi ila al-haqqi wa ila tariqin mustaqim.
Musaddiqan. Wala tariq mustaqim.
So kaga wannan tasiri ne na Alƙur'ani ya musu, ko dai da suna kan wani addini suna ji shikenan sai suka karɓi addinin musulunci, har suka zo suna ta wannan bayanin wa anna minal muslimuna wa anna ka suka yi ta wannan wato ainihin bayani.
Na'am.
Sannan a ɓangaren su tunda an yi maganar aljanu, kaga akwai shaidanu kuma. To su ma yana musu tasiri, amma kuma wato tasiri salbi, negative.
Na'am. Ƙwarai da gaske.
Domin kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari cewa shaidan yana guduwa a guje, yake guduwa daga gidan da ake karanta suratul Baqara. Kaga kenan suratul Baqara tana kore shaidanu. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man qara ayataini min khawatimi suratul Baqara kafatahu.
To, na'am.
Sun ishe shi, za su zame masa gadi da garkuwa na cewa shaidani ba zai iya masa tasiri ba saboda wannan abin nan.
Katanga, na'am.
To kafin mu kenan mala'iku ma da kansu sun tasirantu da Alkur'ani.
Tabbas. Na'am.
Ana wani abu ya zo su dama la yasuna Allah ma amara ma yaf'alun, a haka Allah ya halicce su.
Yaf'aluna.
Amma haka yanda su yi musu tasirin shauƙin su zo su ji shi, ko shauƙin wato farin ciki saboda wani abu da ya faɗa a kansu, kamar yadda Jibril ya yi wannan farin ciki din.
Na'am, na'am. Na'am.
To in an dawo cikin mu 'yan Adam, sai mu fara kallon jagoranmu, shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ɗan adam, na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Shi dama ai khuluquhul Qur'an wa innaka la'ala khuluqin azim, haka Allah ta'ala ya faɗa.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
To amma shi da kansa an sami lokuta da Alqur'ani din ya saka shi kuka sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kamar kaga wannan hadisi Abdullah bin Mas'ud da ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa karanta min Alqur'ani, ya ce a aqra alayka wa alayka unzil, yanzu in karanta maka Qur'ani bayan kai aka sauka da Qur'ani kuma na zo ina karanta maka, sai kai ka koya mu.
اقرأ عليه القرآن صلى الله عليه وسلم. وعليك أنزل. يا سلام، يا سلام. Kai ka koya mun.
Sai ce ina so in ji shi daga wajen wani abin nan. So sai Abdullahi dan Mas'ud ya fara karanta suratul Nisa, ya karanta, yana karanta, yana karanta, har sai da ya zo ayar da fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala ha'ula'i shahida.
Ya salam.
Shi sai dinga wato idanun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suna ta zubar da hawaye, ya ce hasbuka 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 hasbuka, ya isa ya isa.
Sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah. Subhanallah.
Kaga wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi kamar yadda Abdullahi da Mas'ud ya ce wa alai aqra alayka wa alayka unzil.
عليك أنزل. يا سلام.
Amma kalli shi ma da aka karanta masa Alqur'ani, da ya ji bayani na Ubangiji madaukakin sarki, bai iya juriya ba, bai iya daurewa ba.
سبحان الله. الله المستعان.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai da ya zubar da hawaye, ya kuka.
صلى الله عليه وسلم.
To kaga wannan wato ƙarshen misali kenan da za a iya bayarwa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda yake wato ainihin abin nan, banda abubuwa waɗanda suke ayoyi da yawa da za su suke zuwa wanda Allah yake tausasa wato zuciyansa, wanda kuma da ya an faɗi wannan ɗin shikenan sai zuciyanta su tausasa, ko abin da zai ba shi ƙarfi Ya ji ƙarfin gwiwa, ƙarfafa masa gwiwa cewa wannan abin da inna fatahna laka fatahan mubina liyaghfira, wannan buɗe Makka an faɗe shi shekara 2 kafin lokacin.
Tabbas. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu Ya salam. Ya salam.
Amma manzo Allah sallallahu alaihi ya gamsu, ya yi imani cewa wannan abin ko jiran lokaci ake, kuma wannan ya bashi ƙarfin gwiwan cewa ita fi ma Makka duk da kankantansu da kuma har yanzu ƙarfin da mutanen wato ainihin Makka suke da shi.
Eh, hajar lokaci ne kawai.
So Alkur'ani ya masa tasiri na cewa yadda Allah ta'ala yake bashi labarai na annabawa da suka gabace shi da irin wahalhalu da suka sha, game yadda muka taɓa ba da misalin Annabi Nuh, cewa da Allah ya ba shi labarin Annabi Nuh da irin gwagwarmayar da ya ta yi da mutanensa, sai Allah ya ce zalika min anba'il ghaibi nuhiha ilayka ma kunta ta'lamuha anta wala qaumuka min qabli hadha fasbir.
Eh. Tabbas. Ƙwarai da gaske. Ilai. Anta wala qawm. Fasbir. Ga saƙo ya zo.
Ga saƙon ya zo. So daga wato ba manzo Allah sallallahu alaihi ba, ko kai ne ka zo da kokenka ga abu ya wa al'amura kaza, ai kaza, ai kaza, ai kaza, sai a ce maka ai to gashi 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 yadda ka kai annabi, ka kai sabbai, ka kai tabi'ai ma, kai da ga kaza ga kaza ga kaza na rayuwa ma da kake mora na rayuwa, su duk ba su da su, ba su da kaza, amma kuma wahalan da suka sha ta fi taka, kuma Allah ya juya musu wannan abin ya zo ya juye ya zama wato ainihin suka sami kansu a cikin abin da suka samu.
Eh. Eh. Ya salam.
Shi yasa isoshi da yawa za ga tasliya ne, ana haƙurƙurtar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Tabbas.
Shi yasa ake bashi labarai na cewa ga abin da ya faru, ga abin da ya faru, a kawo kissan Annabi Yusuf alaihi salam, ga yanda aka yi ta fama, yadda ya faɗa nan, daga nan ya faɗa nan, daga hannun yan uwansa rijiya, daga rijiya kurkuku.
Sallallahu alaihi wasallam. Ƙwarai, na'am. Ƙwarai. Subhanallah.
Amma daga kurkuku kuma ba sarki.
Sai mun ƙwarai. Ya salam, ya salam.
So haka rayuwan Allah yake nuna cewa ga yanda rayuwan Annabi Yaqub, wato yana ta addu'a, ɗansa ɗaya ya ɓata, yana ta addu'an Allah ya dawo masa da ɗan shekara 14, sai kuma ɗayan ma ya sake ɓata. Amma duk wannan bai sa shi ya abin nan ba, cewa dan kana nan kana addu'an Allah ya yi maka wani abu, ba abin nan Allah ya ga dama sai ga wani abu ya karu kuma.
Yake tsawon. Ƙwarai da gaske.
To amma kuma ana nan ana nan ana tafiya, sai kuma kaga Ubangiji madaukakin sarki ya kawo mafita.
Subhanallah, subhanallah.
To waɗannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tasirantu da su, tarbiyya ce ilahiyya wanda Allah ta'ala ya yi wa manza Allah sallallahu alaihi wasallama, sai zama ba wani abu da yake tsorata shi, ba wani abu da yake tayar masa da hankali, ba wani abu da bai kutsawa cikinsa inda Allah ya masa umarni.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma duk abin da Allah maɗaukakin sarki ya yi masa nuni zuwa gare shi ya yi imani. Ba shi ba ma, su kansu sahaba Annabi sallallahu alaihi wasallama ai su wannan imanin na tasirin abin da ake faɗa musu da labaran da aka ba su akan mutane wato wanda suka gabata, sai zama na sun tasirantu da waɗannan abin.
Shi za mu ɗauki namuzaj ɗaya ko biyu cikin tasirin Alƙur'ani a wajen sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma bayan hutun rabin lokaci insha Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. To masha Allah ta'ala.
Masu kallon mu, kada ku nisa da akwatin talabijin ɗinku, za mu je hutun rabin lokaci mu dawo, ku kasance lafiya. Masu kallon mu, barkamu dawo daga hutun rabin lokaci, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Ga wanda suka tare shirin yanzu, ma tattauna a cikin shirin tasirin Alƙur'ani. Sheikh, barkamu dawo daga hutun rabin lokaci.
Masha Allah.
Sheikh, kafin mu je hutun rabin lokaci mun ɗauki ɗan misalai akan tasirin Alƙur'ani ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kafin nan magana akan mala'iku da suka sauko suna sauraron Alƙur'ani. Muka taɓa ɓangaren aljanu su ma da suka tasirantu da Alƙur'ani. Za mu so mu taho mu gangaro Sheikh ɓangaren sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da magabata na ƙwarai, yadda Alƙur'ani ya musu tasiri.
Sallallahu alaihi wasallam. To bismillah wa salatu wa salam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Sahaba Annabi sallallahu alaihi wasallama sun tasirantu da Alƙur'ani sosai. Gaba ɗayansu in ka ɗauke su za ka gani duk lokacin da suka samu kansu a cikin wani yanayi, ayoyi suna saukowa, da ayoyin nan sun sauko kuma shikenan sun yanke. In wata damuwa ce sun yanke ta, in wani sun shiga cikin wani abu ne na ruɗanin da sun rasa ina za su yi, wannan Alƙur'ani yana sauka sai zamana ya wato ainihin kautar da wannan ruɗani ɗin.
Na'am.
Sannan sun tasirantu da Alƙur'ani ta ɓangaren samun tabbaci da Allah ta'ala yake ba su. Shi isa za ka gani cewa duk ƙanƙantarsu sun je sun fuskanci abokan gaba masu yawa. Idan muka ɗauki misali yaƙin Khandaq, yaƙin da ake ce masa Al-Ahzab, saboda gangamin da aka yi, Ɓangaren kafirai da Quraishawa, kafiransu da Yahudawa, Banu Quraiza, Banu Nadir, da suka yi gangan ku suna sun a lokacin sun yi niyya kawai a gama da musulmi ne da musulunci a Madina, an gama.
Mm. Mm.
Wannan taron suka shi sa rundunan da suka tara ta haura mutum 10,000 mayaka.
Mm.
Wanda malaman tarihi sun ce a lokacin nan ba mutum 10,000 a Madina. So su kuma ga mayaka sama da 10,000 sun taho.
Eh.
Shi sa har Annabi sallallahu alaihi yayi shawara aka yi khandaq, aka haka wannan gwalalo din da abin nan.
Mm. Mm.
Amma musulmi ko kaɗan ba su firgita ba, duk da cewa abin ya zama mai wahala da tashin hankali fuskantar waɗannan mutane din.
Eh.
Amma da suka zo wannan suka gani, suka ce Allah ta'ala yana ba mu labari cewa tare da cewa sun kai hunalika ibtuliyal mu'minuna wa zulzilu zilzalan shadida, amma wannan bai sa su sun janye ba, sun san akwai alkawarin Allah.
وزلزلوا زلزالا شديدا. نعم.
Shi sa Allah ya ce walamma ra'al mu'minuna al-ahzaba qalu hadha ma wa'adana Allah wa rasuluhu wa sadaqa Allah wa rasuluhu wa ma zadahum illa imanan wa taslima.
Mm. قالوا هذا وصدق الله. Mm. Sai abin da aka faɗa musu gashi nan a aikace.
So sai su ga abin da aka faɗa musu nan, sai abin ya ƙara musu imani, suka tasirantu da imani.
Mm. Mm.
Duk abubuwa da ake gani na sadaka, na ba da kai, tadhiya bin nafs wal mal wal ahl wal balad.
Mm.
Mutum yana gidansa, yana garinsa, inda aka haife shi, inda isa ba, ya bar dukiyansa, ya bar gidansa.
Eh. Eh.
Sahabin suka ce ba za ka yi salu ka zo mana, yace in na ban muku komai za ku bani na hijira?
Eh.
Suka ce eh, in dai ka bar komai, ce ku ɗauke komai. Ya tafi hijira saboda tasirin abin da Allah ya gaya musu cewa duk abin da kai ɗin nan ga yanda sakamako zai abin nan.
Mm. Na'am.
Za mu iya kallon Khulafa'ur Rashidun, Abubakar Siddiq, ga tashin hankalin da ya shiga saboda hadithul ifk.
Mm. Mm. Tabbas.
Tashin hankalin da ya shiga sai da ya yi alkawari cewa Mistah ba zai sake masa komai ba.
Ƙwarai da gaske.
Amma da Allah ya saukar da wal ya'fu wal yasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, sai ya ƙara masa ma akan yadda yake masa.
Allah ta yaghfir Allahu lakum. Subhanallah.
Yace kwanan sa na abinci yanzu a ƙara masa, naman da ake a ƙara masa, saboda tasirin Alkur'ani abin nan.
Mm. Subhanallah. Ya salam.
Umar bin Khattab an zo an kawo masa kuka na cewa yanzu mutane sun tsawwala a sadaki, ana karɓar sadaki mai yawa, saboda haka ga wannan barna ce, ya kamata kuma a matsayinsa na khalifa ya dakatar da wannan barnar.
Radiyallahu. Mm. Tabbas.
Saboda haka yi khutba ya ce to daga yanzu kar a sake ba da sadaki sama da ukiya kaza, mun yanke wannan.
Mm.
Baya ya sako wata mata ta zo ta ce masa yanzu maganan ka za mu bi ko magana Allah? Ya ce of course magana Allah. Ya ce to Allah ta'ala ya ce wa ataitum ihdahunna qintara.
Mm.
Sai ya tsaya ya ce duk mutane ma sun fa Umar ilimi.
Subhanallah.
Ya ce saboda haka wannan dokar a take an janye ta, saboda wata doka ce ga wata mata ta karanta aya dama wa kana waqafan inda al-ayat aw inda ayatul Qur'an, duk inda aka kawo aya shikenan, ko da yana da wani ra'ayi da an faɗe ta za a bi nan.
Subhanallah. Subhanallah. Mm. Subhanallah. Zai tsaya kai. Mm.
Abin da ake bada labari na Uthman bin Affan radiyallahu an cewa lokaci ana cikin wahala, rashin abinci da me, shi kuma ya tura an siyo abinci, an zo 'yan kasuwa suka zo suna ta fafari, to nawa za ka sai, mun ƙara kaza, mun baka riban kaza.
Ya salam. Mm. Mm. Eh.
Yana cewa a'a, an bani sama da haka. Suka ce to an dai 'yan kasuwa ne a Madina dai ba sama da mu ne dai, waye kuma ya baka?
Saboda haka nan. Mu kenan eh. Ƙwarai.
Ya ce Allah ya bani kowane dirhami ɗaya dirhami 10.
Ya salam. Ya salam.
Da gani alhasanatu bi ashri amthaliha.
Na'am.
So wannan duk ayyukan da suka yi wanda wasu in ana faɗan su yanzu suna ganin kamar hanya wannan zai iya faruwa a duniya, a ce wannan abubuwan sun faru kuma sun faru.
Mm.
To menene yasa su suka yi waɗannan abubuwan?
Mm.
Gasgata Allah madaukakin sarki da abin da yake faɗa musu cewa sari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha.
Mm. Mm. Jannatin ardu.
So duk waɗannan abubuwan su ne imanin su da su, shi yasa suka yi waɗannan wato ainihin abubuwa da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa musu, duk abin da Allah madaukakin sarki ya gaya musu, wanda in za a ɗauki ɗaiɗaikun su kowanne za a gani cewa akwai abubuwa da yawa waɗanda aka samu wani mawqifi na wani abu da yi wanda kana ganin wannan kasancewa tasiri ne na Alƙur'ani da tasirantuwa da Alƙur'ani mai girma.
Mm. Na'am. Mm. Na'am, masha Allah. Sheikh, idan muka sake gangarowa a majalisin da ya gabata, mun tattauna akan tasirin Alƙur'ani, ayoyin da suke maka tasiri, kuma ka faɗi ayoyi masu muhimmanci, ka ɗan yi fashin baƙi a kansu, kuma daidai gwargwado da ni da wanda suke ɗaukan shirin Mu ma mun shiga wannan saho na tasirantuwa da waɗannan ayoyin. Shi yasa yana cikin amfanin shirin. Wani lokaci akwai ayan da ƙila mutum na karantawa lam yulqi laha balan, amma idan aka faɗa mishi irin tasiri waɗansu ma'anoni da suke ciki, sai shi ma ya zamanto alhamdulillah ya fara tasirantuwa da wannan ayan, ya fara hango waɗansu ma'anoni wanda da ba zo kan shi ba. Malam, kafin mu rufe shirin da lokacin ya zo ƙarshe, za mu so ambatan aya ɗaya ko biyu na wasu ayoyi da suka kake iya tunawa suka maka tasiri ko ta ƙissa da ta faru akan wata aya cikin ayoyin Alƙur'ani mai girma.
To, ɗan adam ko da yaushe yana cikin baya rabuwa da jarabawa a rayuwa.
Na'am. Na'am.
An ce magabata ma sun ga komai yana ta tafiya ba jarabawa suna tuhuman kansu ne.
Subhanallah.
So musulmi dama yana sa a ransa cewa Allah ta'ala zai jarabe shi da abin nan. Wani lokaci na taɓa samun kaina a cikin wata jarabawa ta zamantakewan al'umma haka nan, wanda aka samu musamman akwai abin da yake faruwa wanda wani balarabe yake cewa zulmu zawil qurba ashaddu miraratan, wato a ce kana tare da mutane ko waɗanda ka amince musu ko na kusa, a ce kuma su suka zo suka yi wani abu wanda yake ba daidai ba, yana da ciwo, yana da so na sami kaina irin wannan fitina ɗin wani lokaci wanda nakan tunda kusan guri ɗaya ake, kuma ba su jin nauyi ko kunyan cewa a haɗa kai nan ana surutu, a haɗa kai nan ana abin nan.
Na'am. Ashaddu madaratan. Na kusa, eh. Subhanallah. Tabbas. Na'am. Subhanallah.
To ka san ɗan adam wani lokacin sai ka ji a to yanzu wannan har yanzu ko me suke shiryawa kuma me.
Na'am. Subhanallah. Subhanallah.
To wani lokaci irin wannan ɗin yana faruwa sai ina karatun Alƙur'ani. To ko sai na ga wata aya na zo wa nadaw ya malikul yaqdi alaina rabbuka qala innakum makithun.
يقول
Yaji laqad ji'nakum bil haqqi walakinnakum lil haqqi am abramu amran fa inna mubrimun.
لكن أكثركم الحق كارهون. أبرموا فإنه يا سلام.
Am yahsabuna anna la nasma'u sirrahum wa najwahum bala wa rusuluna ladayhim yaktubun.
سرهم بلى ورسل عليهم يكتبون. أوف يا سلام يا سلام يا سلام.
Sai
إيه.
ni ma na ji kamar lokacin aka saukar da ayoyi, kamar wato yanzu aka saukar min da aya ana menene na damuwanka?
يا سلام يا سلام. Na tada hankali. إيه.
Am yahsabuna anna la nasma'u sirr. To kai in ka ji ma meye naka da damuwa? Amma wanda ya halitta, wanda ya ce yana cewa suna zaton cewa ba ma jin abin da suke faɗa sirran wa najwahum.
سبحان الله. لا إله إلا الله.
Bala muna ji, kuma ba wannan ba kaɗai, wa rusuluna ladaihim yaktubuna.
Eh. Sa eh, mun sa rubuta. Eh, eh, ya salam.
Ana rubuta. So ko me yubrimun, ko me wani kulle kulle suke, ko menene, Allah ya ce inna mubrimun.
Eh. La ilaha illallah.
Za a ruguza wannan.
La ilaha illallah.
Wallahi sai na ce ashe wahalar da kanmu muke yi. Yau kai ta tunanin kowa ne yana shirya makirci, kowa ne yana kaza, ko ana kulla kaza, ko ana duk wahalar da kanka kake yi.
La ilaha illallah. Eh. La ilaha illallah.
Wallahi duk wahalar da kake, duk abin wa ma tasha'una illa in sha Allah.
La ilaha. Tabbas.
Duk abin da za a shirya din da me ba zai aiki ba in ba Allah ne ya nufin ya aiki ba, kuma ya nufin kai da ake wa ya jarrabe ka da abin nan.
Eh.
In bai nufi ba sai a yi a gama kwata-kwata, sai ga kuma abin bai yi abin nan ba. So tun daga wannan lokacin ban taɓa damuwa yanzu dan na ga ko wani yana shirya wani abu ko wani abu ko wani irin wannan ba, saboda na san wannan abin Allah ta'ala ya ce wa rusuluna ladayhim yaktub.
Asala. Eh. Eh. لديهم يكتبون.
Kai ka ji da kanka ne ma, wallahi kai ka ji da kanka, kai ka tsaya ka ce to ba su kaɗai ba ne ba ma, ba su kaɗai ne ake rubuta abin da suke din ba, kai ma ɗin da kake yi ana rubuta naka.
لا إله إلا الله. سبحان الله. Ƙwarai.
To me kake so ka a rubuta maka a cikin takardarka?
Subhana.
Me kake so ka zo iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba?
نفسك اليوم عليك حسيبا.
Me kake so ka zo ka gani?
Tabbas.
Me kake so? To shi ka damu da wannan, amma ka damu da wai wane yana ci kaza ko wane ya kulla kaza ko da wane da wane suna, duk wannan wahalar da kai ne.
Wani mai zai eh. Fa inna mubrimun.
Fa inna mubrimun.
La ilaha illallah.
Am yahsabuna alla nas wa najwahum wa rusuluna ladayhim yaktubuna.
La nasma sirrahum wa najwahum. Subhanallah. Subhanallah.
So shi abin nan wannan yin yayi min tasiri ƙwarai da gaske, wanda har yanzu ina tasirin abin nan, har wasu su zargi cewa me yasa kai baka damuwa da
Subhanallah. Mm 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 mm. Baka damuwa eh.
ka kunji sirrin nan.
Ya salam.
Kun ji wannan sirrin sai
Gaskiya wannan laƙani mai ƙarfi da shi. Masu kallo, malam ya ba mu laƙani mai ƙarfi, malam za mu yi amfani da ita bi idnillahi ta'ala.
Insha Allah, insha Allah.
Shi sa amfanin wannan shirin kenan.
Insha Allah.
Tasirin da wasu ayoyi da suka wani tasiri idan aka buɗe maka su sai ga cewa lallai ayoyi ne da ya kamata mutum ya jinjina kuma ya yi amfani da su a rayuwar shi. Sheikh, muna godiya ƙwarai da gaske, Allah mai da kai gida lafiya.
To ni ma na gode sosai, Allah ya amfana da mu gaba ɗaya.
Masu kallon mu kuma Allah saka muku da alkhairi, Allah kuma ya tara mu aladan, Allah ya ba mu ikon tadabburi da tasirantuwa da kalamansa da kuma Alkur'ani mai girma. A madadin abokan aiki na suka gabatar da shirin da ke cewa ku ci gaba da kasancewa da Africa TV 3. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.